أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan kusan shine zama na ƙarshe wanda za mu ba da amsa a gurguje ga shehin malami, shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, akan ƙaryata cewar Fatimatu Zahra ba ta haila. Ya ce an tambaye shi tana haila, ya ce in ji uban wa. To bari ka ji ko wane ne ya faɗa. Amsar Kamal Ibrahim da ke cewa in ji uban wa, wacce da ita ka buɗe, an tambaye ka Fatimatu Zahra tana haila ko ba ta haila, kai tsaye kawai ka ce in ji uban wa. To bari ka ji. Ruwayal Kanduzi, al-Imam al-Kanduzi a cikin Yanabi al-Muwadda ya kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kala ya ce innama summiyat Fatima, kadai dai an ambaci Fatima ne albatul da sunan Batul. Me isa? Li'annaha tabattalat min al-haid wan nifas, domin ta tsarkaka daga yin jinin haila da kuma jinin biki, jinin haihuwa. Ba ta haida, ba ta nifasi, shi isa ake ce mata batula. Li'anna zalika aibun fi banatil anbiya, domin yin wannan aibu ne a wurin ‘'ya'ya mata na annaba, a ce ga ‘'yar annabi kuma tana yin me? Tana yin haila. Yana a cikin Yanabil Muwadda shafi na 360. Sannan ya zo a cikin Tarikul Bagdadi daga Abdullahi bin Abbas, nafsu wannan hadisi din. Sannan ya zo a cikin Tarikul Kabir na Ibn al-Asakir, juz'i na 1, shafi na 291. Sannan ya zo a cikin Arjahul Matalib. Sannan ya zo a cikin Nazhatul Majalis na Imam Safuri, shafi na 227. Sannan ya zo a cikin At-Tadwin, hadisi daga Ummu Salma na Imam Rafi'i. Wa'annan duk mutanen sun kawo wannan hadisin cewa Fatima an kira ta da Batula ne domin ba ta haila, ba ta nifasi. Wannan da kake cewa in ji uban wato ga su ban faɗa maka su. Su waye suka ce ba ta haila kake cewa in ji uban wa? Ga waɗanda suka faɗa, malamanka a cikin littattafanka. Na'am, za ka iya cewa hadisi ne maudu, hadisi ne da'if, wannan mun saba da shi. Amma kamar yadda na faɗa a zaman da ya gabata, alal aƙalla insafi, adalci shine ka ce eh, akwai waɗanda suka faɗa, ga kuma dalilinsa, hadisi ne daga annabi, sai dai hadisin bai inganta ba. Wannan shine adalci na karatu. Amma ba kurin ka ce wai in ji uban wa ba ma tukunna, kuma ka kore, kuma ba kawo dalilin korewar ba. Ina dalilin ka cewa Fatimatu Zahra tana haida? Muna buƙata. Saboda ta haihu shine kurin dalili? Wannan ba dalili ba ne ba. Domin in har mace Allah zai sace ta haihu babu miji, shi yafi sauƙi kuma Allah ya sa mace ta haihu ba ta jinin haida ba. So mu ko da zaka ce da ifi ne, ko da zaka ce hadisi maudu'i ne, ga hadisi ruwaya mun kawo, manzo ya ce an kira ta batula ne saboda bata nifasi, bata haila. Kai muna buƙatan irin wannan hadisin, ko da da ifi ne shi ma, ko da maudu'i ne, da ya ce Fatimatu Zahra tana jinin haila ko tana nifasi. Da Allah muna mu ɗalibarka da wannan, a kawo mana. Ko da rubabban hadisi ne da ya ce manzon Allah ya taɓa faɗa cewa Fatimatu Zahra tana haida. Idan baka da hadisi, baka da dalili, to kuma kore wannan yana buƙatar dalili. Mara dalili ba zai kore dalili ba. Kurin ka ce bai inganta ba ya wadatar? Cewa hadisi kawai da ifi ne sai a watsar da shi? Ba aiki da hadisi da ifi bil itlaq a ko'ina, a kowane mahalli, a kowace maratib. Shine ba aiki da hadisi da ifi, ba istidlali da shi, ba ihtijaji da shi. Hadisi da ifi haka yake a wajen malamanku, shugaban malamai? Kalla. Sannan ya zo a cikin Zakhairul Uqba, hadisi daga Ibn Abbas, kala ya ce kala Rasulullah, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ibnati Fatima, Lalle ‘'yata Fadima haura'u ce, ga ta mutum amma ƙiran matan aljanna ce da ita. Islam tahid wa lam tadmis, domin ba ta haila ba ta biki. Wa inna ma sammaha Fadima, manzala ya ce an kuma ambace ta ne da Fadima li'anna Allah, domin Ubangiji maɗaukakin sarki faɗamaha ya katange ta, wa muhibbiha ya kuma katange masoyanta. Allah ka sa muna cikin masoyan Fadima ta Zahra, minan nari, daga wuta. Ba ita ba wuta, haka nan masoyanta. Kuma haura'u ce saboda ba ta haila, ba ta me, ba ta nifasi, kamar yadda matan aljanna suke, ba sa haila, ba sa nifasi. Akarajahu Imamun Nisa'i, Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi din, yana cikin Sihahu Sitta ɗinku. Wa rawahu fi Tarikul Baghdad, sannan an rawaito, ya rawaito shi a cikin Tarikul Baghdadi, juz'i na 12, shafi na 328, hadisi na 6772. Sannan Ahmad ya rawaito shi a cikin Muntakab Kanzul Ummal, juz'i na 5, shafi na 97. Sannan ya zo a cikin Rashfatus Sadi, shafi na 47. Sannan ya zo a cikin Arjahul Matalib, shafi na 328. Sannan ya zo a cikin Faidul Qadir Sharhul Jami'us Sagir na Imamu Suyuti, kuma adraka Suyudi, juz'i na 2, shafi na 328. Duk wayannan malamin da kace jahilci ne a ce Fadimatu Zahra ba ta haila, ga sun kawo, ga jahilan da suka kawo. Duk wayannan da kake cewa in ji uban wato, gashi mun faɗa wayanda suka ce Fadima ba ta haila, ba kuma daga aljihunsu ba, suna kawo hadisi ne. Kai ina naka hadisin cewa Fadimatu Zahra tana haila? Sannan ya zo a cikin Zakhairul Uqba, shafi na 44, daga Asma'u take cewa ya Rasulullah, take cewa da manzon Allah, ya Rasulullahi, inni lam ara laha daman. Tana magana akan Fadimatu Zahra, tace ni fa ban ga Fadimatu Zahra tana yin jini fi haidin wala nifas, na haida ko na nifasi ba. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, amma alimti, ashe biki sani ba, inna ibnati, cewa wannan yattawa dahiratun, tsarkakakkiya ce, mudahiratun, mai tsarkakewa, ita tsarkakakkiya kuma ta tsarkake abin ma da yake da najasa. La yura laha damun fi damsin wala wiladat, ya ce ba za ki ga jini a gare ta ba lokacin haila ko lokacin haihuwa. Jahilci ne a ce Fadimatu Zahra ba ta haila, ga jahilin da suke faɗa. In ji ubanwa Fadima ba ta haila, ga su muna faɗan iyayen da suka faɗa. Sannan ya zo a cikin Majma'ul Bahrain ƙarƙashin madar batala ba da ta da la, yake cewa wal batul Fadima az-Zahra, ya ce batula Fadimatu Zahra binti Rasulullah, yar manzon Allah, ƙila ya ce an ce sumiyat bizalika, an kira ta da wannan sunan ne li'inqita'iha ila Allah, saboda komawarta zuwa ga Allah. Ta komai na ta koma zuwa ga Allah, ta yi inqita'i zuwa ga Ubangiji. Wa an nisa'i zamaniha, da kuma inqida'inta daga wato matan zamaninta. Wa nisa'il ummati, da matan sauran al'ummu. Tafi Maryam, tafi Khadija. Fi'ilan wa hasaban wa dinan, Allahu akbar. A wajen aiki, a wajen nasaba, a wajen sakamako, komai tafi matan zamanin ta kuma matan sauran al'ummu. Ya ce wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ɗin, waƙar su'ila sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, inna sami'naka ya rasulullah taqul, ya rasulullah, ai mun ji ka kana cewa inna Maryam batul, cewa Maryam batula ce, Maryam ba ta haila. Nayi wannan tahaddin, a zo a gaya mana dalili sarihi tambatacce cewa Maryam ita kanta tana haila, ba ma Fadimatu Zahra ba alaihi salam.
Mun ji an ce kana cewa Fatimatu Zahra ba Maryam alayhi salam batula ce, wa inna Fatima batul, kuma Fatima ita ma batul ce. Mal batul, to mecece batul, me ake nufi da batul? Faqala ya ce al batul, ita batul allati lam tara hamratan qat, ita ce wata ba ta ganin jini, hamra bi ma'anar jini, qattun kowane lokaci har abada ko kaɗan. Annabi ne ya faɗi wannan. Idan ka ce da ifi ne, kai kawo mana ingantaccen hadisi da annabi ya ce Maryam tana haila, ballanta na Fatimatu Zahra. Muna buƙatar wannan. Wayannan ruwayoyi ne daga cikin me? Daga cikin littattafanka da kai da su, Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai, daga malamanka da ka siffanta da cewa jahilai ne. Abin da ka kira jahili ga shi mun karanto abubuwan da suka farfada. Yanzu kai muke jiran naka dalilin. Kuma wani abu da baka sani ba, cewa Fatimatu Zahra ba ta haila, kamar yadda kai ma ka faɗa, kake cewa wannan muna ganin wata daraja ce. Na'am, daraja ce, domin da ba daraja ba ce da ba ku ganin ta a fifiko, da ba ku tada jijiyar wuya ba, da ba a ji ku kuna ƙaraji ba duk lokacin da aka jingina mata ba. Amma tare da haka Fatimatu Zahra ta girma wannan matsayi. La qimatu lihaza, cewa ba ta haila bai da wata kima a muƙabilin daraja da matsayinta. ‘Yar shugaban annabawa, matar shugaban muminai, mahaifiyar shugaban samarin aljanna, ita kanta shugabar matan aljanna. Duk macen da za ta shiga aljanna, Fatimatu Zahra ita ce shugabanta, in ji manzon Allah, yana nan a cikin Bukhari. Sai ta nisa'i ahlil janna. Ba komai ba ne ba a wannan cewa Fatimatu Zahra ba ta haila, wannan bai ishi komai ba a matsayinta. Matsayinta ya girma haka, bai ƙara mata komai ba dan an ce ba ta haila. Ku ne kuke kambama abin. An ce ba ta haila sai zuciyarku ta motsa, sai ku ji raɗaɗi, ku ji zafi, dan me za a ce ba ta haila? Wato ana so a fifita ta akan sauran wasu mata. To in ba kamar na faɗa, in ba in abin da Hausa suke cewa idan fitsari abin banza ne kaza ta yi mana. Me yasa ba a ce wata ba ta yi ba, aka ce kurin Fatimatu Zahra? Me yasa kuke tada jijiyar wuya akai? Me yasa kuke ƙaraji akan haka? Ko Fatimatu Zahra ta girma wannan, wallahi ta girma wannan falalin. Matar da nassin Alqur'ani ya tsarkake ta, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum wa yudahhirukum wa yudahhirukum tadahira tadahira. Sai da Allah ya ta'kidi wa yudahhirukum tadahira, mu tsarkake ku tsarkakewa ma'anawiyan wa madiyan. Fitar jini najasa ce, Allah ya tsarkake su daga dukkan wata najasa ta zahiri da ta baɗini, da nassin aya Alkur'ani. Ka zo kana cewa wai ƙarya ne Fatimatu Zahra tana haila. Kawo mana dalili, ba kurin da muwalan ka mutum ya faɗi magana ba akan mumbari da sunan malamai kuma shugaban majalisar malamai. Ba za mu karɓi wannan ba, ba a irin wannan zamanin ake wa Malam Ibrahim Khalil. Fa'atu burhanukum in kuntum minas sadiqin. Fatimatu Zahra alaiha salam ba ta haila. Wannan mu ban kawo ruwayoyin da suke cikin littafan mu ba, domin mamlu. Wannan mu ba wata matsalar tattaunawa bace ma a wajen malaman mu. Shigar littafan mu za ga wayannan hadisan da yawa birjik. Fatimatu Zahra ba ta haila. Wata kususiya ce da miza Allah ya bata, haka Allah ya so, ko mutum ya so ko ya ki ko ya so, haka Allah ya so ba ta yi. Sai dai dan bakin ciki ya mutu. Fatimatu Zahra ba ta haila, malaman ku kuma sun faɗa. In jahilci ne ka jingina musu jahilci, in hauka ne ka jingina musu hauka, in ƙarya ne ka jingina musu ƙarya. Ba ta haila. Kuma Duk wata mace, duk wata halitta, in dai sunanta mace, Fadima ta fi ta fifiko da isa da matsayi da ɗaukaka da bunƙasa da buwaya da falala a wurin Allah da manzo. Ba kuma daga gare ni ba, daga bakin da baya ƙarya. In dai mace ce, kowa ce ce, Fadima ta Zahra ta fi ta, ta fi Khadijatul Kubra alayhi salam mahaifiyarta, ta fi Maryam mahaifiyar Annabi Isa daga malamanka. Sai kuma me? Sai nasiha ta ƙarshe, kamar yadda faɗa, a yi adalci wurin ba da amsa. Don kana ƙin abu, yi ƙoƙari ka yi insafi. Fadimatu Zahra tana haila ko ba ta haila? A'a, wasu sun ce tana yi, wasu sun ce ba ta yi. Mu ga dalilanmu da ba ta yi, sai ka kawo. Wa'anda suka ce tana yi ga dalilansu, amma dalilansu raunana ne, ba su inganta ba. Shi yasa ma mu muka tafi akan cewa dalilan ba ta yi din sun fi ƙarfi. Baka kawo dalilan ba ta yi din ba, baka kawo dalilan waɗanda suka ce tana yi din ba, kuma tare da ka sani, Malam Ibrahim Khalil. Amma kawai ka ce ƙarya ne, in ji ubanwa. Wannan bai kamace ka ba. Kuma a tausasa lafuza wajen faɗan maganganu ɗin. Kada a kore abu, a riga kawo dalili, a yi insafi, sai ka bar mutane kuma su zaɓa. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Muna godiya da Ubangiji ya ba mu wannan dama, kuma wannan ba raddi ba ne ba, kalla. Ni asuwa in yi wa babban malami, Malam Ibrahim Khalil malami na ne, bai sani ba na yi karatu gaban shi, na haka malami na ne tare da dukkan girmamawa. Wallahi ba raddi nake ba, ban isa ba, jan hankali ne da tambihi. Balligo anni walau kana aya. Dan kankanin abin nan da muka karanta a wurin kuma Ibrahim Khalil yau shine Allah ya masa albarka, har muke iya faɗan wani abu da muka gano cewa kun samu tuntuɓe a cikin shi. Muna fatan malam zai karɓi wannan kuskuren da gyara ɗin. In kuma mu ne muke kan kuskure, to muna jiran a zo a gyara mana, kuma za mu karɓa da zuciya ɗaya, matuƙar dalilan da aka mana suka girma dalilanmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.